A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin namu na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, abar koyi ce ga matan wannan duniya. A wannan shirin ma muna tare da malamar tamu, babbar baƙuwar mu mai mana jawabi, Malama Hauwa Suleiman. Malama, ayi wa masu kallo sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To idan ba mu manta ba, a wancan jalasosin, masu kallo, idan dai har kuna bibiye da mu, malamar tamu ta mun yi mata tambaya dangane da shin Sayyida Zahra ya za mu mu koyi abubuwa dangane da ita Sayyida Zahra, mu haɗa alaƙa da mu da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To ta fara kawo mana kuma sai lokaci ya mana halinsa. Insha Allah za mu miƙa malamar domin ku ji daga gare ta, ta ƙarasa mana daga inda muka tsaya. Malama, a wancan lokacin kin fara kawo mana yadda za mu haɗa alaƙar mu da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Na farko kin ce mana mu san wace ce ita Sayyida Zahra, sannan kuma mu tsarkake ruhinmu kamar yadda ita Sayyida Zahran ta tsarkake ruhinta da fitirarta, dukkan wasu abubuwa wanda Allah Subhanahu wa ta'ala bayi so ta bashi, kuma ta yi abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake buƙata a gare mu mu bayinsa. Sannan ta tsarkake ruhinta kuma ta samu kusanci a gare shi. To mu ta yaya za mu yi wannan abubuwan? Kin fara kawo mana waɗannan nuƙutocin guda biyu kuma sai lokaci ya mana halinsa, za ki ɗora daga inda kika tsaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Abul Qasim Mustafa Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Fatimata wa abiha wa ba'aliha wa baniha wa bisirril mustawda'i fiha bi adadi ma ahata bihi ilmuk. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
Yauwa, to muna magana akan hanyoyin da za mu bi mu iya haɗa alaƙar mu da Sayyida Zahra salamullahi alaiha tun a wannan duniya ɗin, wanda yake wane irin hanyoyi ne? Kamar yadda malamai suka mana bayani shine cewa ta hanyoyi guda biyu za mu iya haɗa alaƙar mu da Sayyida Zahra. Hanya ta farko shine hanyar sanin Sayyida Zahra ɗin wace ce ita, wato ɓangaren sanin matsayi da muƙaminta da darajarta a dangane da ita ɗin Sayyida Zahra. To haka hanya ta biyu kuma shine hanyar aiki da tsaftace ruhinmu, a yadda zai zama mun kwatanta ruhinmu, ko kuma in ce ruhinmu ya kwatantu, ya samu kama da ruhin Sayyida Zahra, wanda yake kamar yadda muka sani cewa a duk lokacin da mutum yake so ya samu kusanci da wani, to in dai har yana so ya ji daɗin kasancewa da wannan wanda yake so ya samu kusanci da shi ɗin, ba zai yiwu ba har sai ya zama yana da zarfiya da zai iya kasancewa da wannan mutumi ɗin. Sannan ta wani ɓangare kuma in ce, ko kuma har sai ya zama shi ma abin da wannan mutumi ɗin yake so, shi ma wannan yake so. Wato sai ya zama yana da kala da shi, yana da kama da shi, kama ta haƙiƙa ta gaske. Saboda me? Saboda in ya zama ba shi da kama da shi, to za ta iya yiwuwa shi wancan abin da yake so, shi kuma ba wannan yake so ba. To saboda haka ba yadda za a yi ya zama mutum in bai samu ya kwatanta ruhinsa, ko kuma in ce idan ruhin mutum bai samu kama da ruhin Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba, ya iya haɗa alaƙa da Sayyida ɗin. Kamar yadda a nan yadda malamai suke misali, ko in ce sukan kawo mana misali da cewa kamar da ake cewa a aljanna da wuta, to mutum tun yana wannan duniya ɗin yakan iya fahimtar rayuwarsa aljanna yake ko a wuta. Saboda me? Saboda ba wai sai ya tafi waccan duniya ɗin ba ne ake nufi. Kamar idan mutum a yanayin rayuwarsa a nan, ko kuma in ce kamar yadda malamai ɗin suke cewa, abin da nake so in ɗan yi misali da shi a nan shine cewa ba yadda za a yi mutum a wannan rayuwa ɗin ya zama yana rayuwa ta irin wanda Idan ya bar wannan duniya ɗin, rayuwa ne ta 'yan wuta, ya zama kuma in ya tafi waccan duniya ɗin ya zama ya shiga aljanna. Saboda me? Saboda ruhinsa ba shi da kama da ruhin 'yan aljanna. Ko an kai shi aljannar, ba zai iya jin daɗin aljannar ba. Saboda me? Saboda ruhin nasa bai samu kama da ruhin rayuwa a wannan guri ɗin ba. To haka yake al'amarin, ba yadda za a yi mutum ya iya alaƙa, ko in ce iya haɗa alaƙa da Sayyida Zahra har ya so ya ji yana tare da ita tun a wannan duniya ɗin, bare kuma a wancan lahira ɗin, a waccan duniya ɗin, wato lahira kenan, ba zai taɓa yiwuwa ba har sai ya zama ya yi ƙoƙarin sanya ruhinsa ya samu kama da ruhin Sayyida Zahra. To
Wato kama wajen ibada da tsarkakewa.
Yawwa.
Yawwa, da sauran dukkan wasu abubuwa wanda Allah Subhanahu wa ta'ala shi bayi so ɗin a kare. Ka kare kanka da shi, ka je tafarkin Allah, ba ruwanka da saɓo ko cin naman wannan ko kuma ha'inci ga wannan, da dai sauran abubuwa dai wanda zai saka ka ka fita daga cikin bautar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Yawwa. To sosai idan muka zo duk nan za mu ji kamar yadda abin yake bayyana, ko kuma in ce wanda yake in muka dubi ga ruhin Sayyida Zahra za mu ga ruhinta ya yake, ita ya al'amarinta yake. To wannan zai iya fitar mana da abin fili yaya ruhinmu ya kamata ya kasance har ya zama ya samu kama da ruhin Sayyida.
Ya kasance. Sayyida.
To amma in muka zo ɓangare na farko da muka ce ta hanyar sanin Sayyida Zahra, cewa ta yaya ko ta wani hanya za mu bi mu san Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Tunda mun ji cewa abin da ake nufi a nan sani ɗin ba wai sanin cewa yaushe aka haife ta, yaushe aka mata waye, ta rayu shekara nawa, ta bar duniya nawa, ba wannan ake nufi ba. Wannan shi ma yana da nasa amfanin da mahimmancin nasa na ƙashin kansa. Amma kuma ta wannan hanya ɗin ba zai iya, ko kuma in ce ta hanyar sanin tarihin Sayyida Zahra ba za mu iya isa ga haɗa alaƙar mu da Sayyida Zahra ba. To saboda haka sani da ake nufi a nan cewa ta hanyar sanin ta wanne ake nufi shine ta hanyar sanin matsayi da maganganun da ya gabata akan Sayyida Zahra, cewa ko wace ce ita wajen bayanin matsayi da ɗaukakarta da kuma makamanta da ruhinta. Wanda yake ta wani hanyoyi za mu san wannan shine na farko in muka koma ga Alƙur'ani mai girma, za mu ji cewa Sayyida Zahra ko kuma Alƙur'ani mai girma yaya yayi magana akan Sayyida Zahra, yaya yayi bayanin cewa Sayyida Zahra wace ce ita. To hakanan kuma in muka koma ga maganganun a'imma ma'asumai alaihimussalam, nan ma za mu san cewa Sayyida Zahra ko wace ce ita, yadda suka yi bayani a kanta. Wanda yake in ban manta ba, in abun ba da misali ne, za mu ga kamar a hadisin da muka ji dangane da matsayinta, shi ma daga bakin a'imma ko in ce ma'asumai ɗin ya zo shi. To hakanan kuma dai hanyoyin da za mu ƙara sanin Sayyida Zahra ko wace ce ita, nan ma in muka koma ga maganganun ita Sayyida Zahra ɗin da kanta, wato hadisanta da kuɗubobinta a gurare mabambanta da kuma addu'o'inta da sauran irin kamar abin da ya shafi laƙubobinta. Kam ai mun san cewa ita Sayyida Zahra tana da laƙuba mabambanta, ko kuma in ce tana da laƙubobi da dama, laƙabi da aka mata. To mun san kuma cewa kowane laƙabi ba haka kawai dan aka sa mata ba.
Shi ba. Na'am, yana siffa da ita.
Yawwa, akwai wani abin da ya sanya aka bata wannan laƙabi ɗin. Ba haka kawai ba ne. To wato ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu san Sayyida Zahra ko wace ce ita shine ta hanyar sanin laƙubanta. Wato mu san kawai cewa Sayyida Zahra ita ce, tunda mun san Sayyida Fatima sunanta, ko ita ce Zahra, a ita ce Mardiya, a ita ce, to shine kawai. A'a, ba mu san, ba wai kawai sanin wannan kamar a ce marhala ta farko ne, amma kuma sanin cewa menene yasa aka bata wannan laƙabi ɗin. In abun mu bada misali ne kamar Sayyida Zahra da ya shahara ana Sayyida Zahra, mun san cewa dangane da ibadarta ne da sauransu, wanda yake shi ma bayani ne mai zaman kansa akai aka bata wannan laƙabi ɗin. To saboda haka sanin laƙubanta da abin da ya faru har yasa aka bata wannan laƙabi ɗin Ɗaya ne daga cikin hanyoyin da za mu isa ga sanin ko wace ce ita Sayyida Zahra. Kamar yadda yake kuma haka ta hanyar, ko kuma in ce daga cikin hanyoyi ɗin dai har yanzu akwai batun cewa sanin tarihinta. Wato tarihinta me muke nufi a nan? Wato hanyoyin, ko kuma in ce yanayin yadda ta yi rayuwa. Ba kamar bambancin shi kenan da muka ce kamar tarihin rayuwarta, abin nufi tarihin cewa an haife ta yaushe, ta yi rayuwa yaushe, ta rasu yaushe. A'a, ba wannan ba, ana nufin tarihin rayuwarta, ya ta gudanar da shi.
Rayuwarta.
Sayyida Zahra lokacin, misali lokacin da take wajen mahaifinta take matsayin ya, yaya ta kasance?
Na'am.
Sayyida Zahra lokacin da take matsayin uwa ko kuma mata, ya ta kasance?
Yaya ta kasance?
Lokacin take matsayin uwa, ya ta kasance? Sayyida Zahra a matsayin malama, ya ta kasance da ɗalibanta? Sayyida da dai mabambanta. Yau wasirar rayuwarta ɓangare mabambanta a 'yan shekarun da ta rayu a wannan duniya ɗin. In muka koma ga wannan, shi ma wata hanya ce, ko kuma in ce ɗaya ne daga cikin hanyoyin da za su isar da mu ga sanin Sayyida Zahra ko wace ce ita. Wanda yake in muka san wannan zai taimaka mana, ko kuma in ce hanya ce ta farko da
wanda zai taimaka mana dangane da ita sanin ita Sayyida Zahra ɗin kenan.
yawwa da Kuma isa ga haɗa alaƙar da ita Sayyida Zahra ɗin salamullahi alaiha.
Haɗa alaƙar mu da ita Sayyida Zahra. To insha Allah malama, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu, ku kasance tare da mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku kasance dai da tashar mu ta Alwilaya TV. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda malama muke tare da malamar tamu, Malama Hauwa Sulaiman, take mana bayani dangane da haɗa alaƙar mu da ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha ɗin, inda ta kamo mana alamomi da dama da kuma abubuwan da za yi mu haɗa ita alaƙa da Sayyida ɗin. Sai muka tafi hutun rabin lokaci, za ki ɗora mana daga inda muka tsaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Yau wato mun kawo hanyoyi, ko kuma in ce muna magana akan hanyoyin da za mu bi mu iya haɗa alaƙar mu da Sayyida Zahra, wanda yake mun yi magana cewa hanyoyi ne guda biyu, ta hanyar saninta da kuma hanyar aiki irin nata. To sai zama to ta yaya za mu yi mu santa ɗin nan ma muka ji hanyoyin da za mu iya bi saboda mu san Sayyida Zahra. Wanda yake hanya ta farko, in ba a manta ba, mun ce ita ce ta hanyar Alƙur'ani mai girma. Idan muka koma ga Alƙur'ani za mu ga cewa Sayyida Zahra, ko kuma Alƙur'ani ya yi bayani Sayyida Zahra wace ce ita. To shine nake son ɗan kawo mana kamar ɗan misalsalu Alƙur'ani mai girma dangane da yadda ya bayanin Sayyida Zahra wace ce ita.
Na'am.
To abu na farko dai da na so in mana ɗan nuni a kai, ko in kawo mana misali a kai, shine kaman abu na farko Suratul Kautsar, wanda yake mun sani ita wannan sura da ta sauka, hatta ma shi Kautsar ɗin ɗaya ne daga cikin laƙuban Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
To mun san cewa kuma wannan sura ɗin ta sauka ne a kan Sayyida, ko kuma in ce sura ɗin da ta sauka aka yi wa bishara a shi manzon rahama a kan Sayyida Zahra ne. Me ake nufi shine cewa kamar yadda muka san abin da ya sa aka saukar da sura ɗin shine cewa a lokacin da ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi namiji ya rasu, aka masa gori cewa tunda su a ganin su wa'annan al'umma na wannan lokacin manzo ɗin cewa in mutum ba shi da ɗa namiji to shikenan yanzu da ya rasu ya bar duniyan nan shikenan shi zai ɓace. Wato ambatansa zai ɓace saboda me? Saboda ba shi da ɗa namiji wanda zai raya al'amarinsa. Saboda haka yanzu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi duk a 'ya'yansa ba maza. Saboda haka yanzu da ya rasu shikenan addininsa ma zai tafi, ya mutu, dama kuma abin da suke nema kenan. To saboda haka sai Allah ta'ala ya ta ɓangare guda mu iya cewa ya bishara a manzansa, duk da manzansa dama ya riga ya sani. Sannan ta ɓangare guda kuma ya tabbatar ya ba da amsar waɗannan da suka cewa manzon Allah abtar, cewa mai yankakken baya ambatansa zai ɓace da rasuwarsa. Wanda yake Allah ta'ala shine ya saukar da Suratul Kautsar, wanda yake Allah ta'ala yake cewa manzansa mun baka alkausar. To idan kamar yadda muka sani, Malaman tafsiri suka yi bayani dangane da ita wannan sura ɗin, ko kuma me ake nufi da Kautsar ɗin, da bayanai mabambanta cewa ma'anarta alkhairi mai yawa da sauransu dai. To gaba ɗaya dai bayanan da aka yi akan ita sura ɗin, abin da ake nufi ko kuma ma'anar Kautsar ɗin da Allah Ta'ala ya ce ya ba wa manzansa, shine gaba ɗaya ya tattara akan Sayyida Zahra ne.
Na'am.
Saboda me? Saboda in muka ɗauka ɗaya, in muka duba ɗaya daga cikin ma'anar Alkautsar ɗin da malamai suka yi bayani shine cewa alkhairi mai yawa. To in muka duba alkhairi mai yawa, dama mun san sha'anin nuzul ɗin wannan sura ɗin shine an yi gori a manzon Allah cewa shi aftar ne, mai yankakken baya ne, da ya rasu shikenan ambatansa ya ƙare saboda bai da ɗa namiji.
Na'am.
Sai Allah ya ce a'a, to ai ambatansa har kiyama ta tsaya. Shine yake cewa manzansa to mun baka alkausar, alkhairi mai yawa, alkhairi mai yawa. To wato ta hanyar wannan kausar ɗin shine zai ka ambatanka zai kasance har kiyama ta tsaya.
Har kiyama ta tsaya.
Wanda yake in muka duba kuma ta ina ne alkhairi mai yawa na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wanda ya tabbata a wannan, ta ina ya zo shi ya tabbata a wannan duniya ɗin har kiyama ta tsaya kuma ambatan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana nan, shine ta hanyar Sayyida Zahra.
Sayyida Zahra. Na'am.
Wanda yake ita ce mahaifiya kuma uwa ga waɗannan limaman shari'a wanda suka ci gaba da aikin annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da shiryar da al'ummar manzon rahama har kiyama ta tsaya, suna ɗauke da wannan nauyi ɗin.
Na'am.
Wanda yake gaba ɗayansu daga Sayyida Zahra suka zo. To saboda haka wannan ɗaya daga cikin, ko kuma in ce daga misalsalun da Alƙur'ani yake bayanin Sayyida Zahra kenan, ko wace ce ita. To in muka zo misali na gaba akan, ko kuma in ce aya ta gaba da take bayanin Sayyida Zahra, kamar yadda ya gabata shi ma mun yi ishara akai a ayatul tathir wanda ya zo a Suratul Ahzab aya ta 33, wanda wacce ce ayar da Allah Ta'ala yake cewa innama yuridullahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tathira, wanda yake mun yi bayani akai shi ma a baya akan cewa Allah Ta'ala da yake cewa ya ku mutanen gida, Allah Ta'ala ya tsarkake ku daga datti da najasa tsarkakewa.
Tsarkakewa, Tsarkakewa.
Ko? Yawwa. To in muka duba kuma Ahlul Bait ɗin nan, lokacin da ayan nan ta sauka, manzon Allah kamar yadda muka yi bayani a baya ya nuna wa al'umma su waye Ahlul Bait ɗin. To in muka duba wane ne tushen su, ita ce Sayyida Zahra.
Salamullahi alaiha.
Yawwa. Wanda yake a lokacin ɗaya daga cikin wanda manzo ya tara ya nuna wa al'umma cewa wannan su ne Ahlul Baiti na wanda ayan nan ta sauka a kansu, sannan kuma har ya musu addu'a, ɗaya daga ciki ita ce Sayyida Zahra. Kuma sannan har yanzu su wanda suka biyo baya, kamar yadda manzo ya nuna cewa abun koyin ku, wato ku mutane a bayana, mutane ne 12 wanda yake dukansu daga Quraish, abin nufi Quraishawa ne. Sannan ya bayanin su.
Kamar yadda daga baya kika mana misalin su kika kawo mana su.
Yawwa. To in muka duba gaba ɗayansu daga Sayyida Zahra suke. To ashe in muka duba wannan ayatul tathir, baya da tana nuna mana matsayi da muƙamin Sayyida Zahra da cewa ko wace ce ita, sannan ta ɓangare guda ayat tana tabbatar da cewa ita Sayyida Zahra ma'asumiya ce daga dukkanin wani datti da najasa. Wani irin datti da najasa? Ana nufin datti na zahiri, wannan na kaya da na ba wannan ba, ana nufin datti na ruhi. Menene dattin ruhi? Saɓan Allah Ta'ala. To ita Sayyida Zahra ta kowane ɓangare ma'asumiya ce daga saɓawa Allah Ta'ala. Saboda haka ne ma maganarta ita abar koyi ce ga mata, ko ma in ce ga al'umma ko ga mutane gaba ɗaya. Sannan kuma ita tsani ce wacce take ita ce ma tushen tsanin da za ta kai bayi zuwa ga Allah Ta'ala ɗin. To ashe in muka duba Alƙur'ani yadda yake nuna ko yake bayanin Sayyida Zahra ko wace ce ita, za mu ga akwai ayoyi da dama. Kamar yadda yake hakanan in muka zo a aya ta gaba, ayar mubahala, nan ma za mu ga cewa a Suratu Ali Imrana aya ta 61 da Allah Ta'ala yake cewa a manzansa, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm Faƙul ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. In muka zo sai a yi me? Thumma nabtahil fa naj'al la'natallahi alal kadhibin. To in muka duba wannan aya, menene sha'anin nuzul, menene yasa ayan nan ta sauka? Shine lokacin da nasaran Najran suka ƙaryata da'awar manzo lokacin da yake kiransu ga musulunci, ko suka ƙaryata, suka ƙi karɓa, suka nuna cewa ba daidai ba ne. To har abu ta kai ga aka yanke, suka yi tawafuki, suka tsakanin manzo kenan da su wannan nasaran Najran ɗin, suka daidaita akan cewa to yanzu tunda manzo yana cewa maganarsa shi akan gaskiya yake da'awarsa, su kuma suna cewa a'a, maganarsa ba gaskiya bane, tasu ne gaskiya, wato saɓanin ta manzo kenan, sun ƙaryata da'awarsa. To har ya kai ga suka sanya a tsakaninsu, to shikenan yanzu a zo a yi mubahala ma. Menene mubahala? Shine a zo, tunda wannan ya ce shine nasa gaskiya, wannan shine ya ce shine nasa gaskiya, sai a yi addu'a Allah ta'ala ya la'anci wanda yake nasa shine ba gaskiya ba, wato shine ƙarya. To wato abu har ya kai, in muka duba jayayyar su wa'annan nasaran Najran, har ta kai ga aka kai ga wannan yarjejeniya din tsakaninsu da manzo, aka daidaita haka. To lokacin da aka daidaita haka cewa, ko kuma in ce lokacin da sha'anin nuzul, wato abin da ya sa aya ta sauka kenan, lokacin da suka ƙaryata manzo din, suka ƙi karɓa, suka tsaya haka, shine ya sa wannan aya din ta sauka, cewa Allah ta'ala yake cewa manzansa, duk wanda ya maka jayayya akan wannan kira naka, wato na addinin musulunci, ya ƙaryata, to bayan kuma an masa bayani akan cewa menene musulunci din, an kira shi zuwa ga addini din, amma ya ƙi ya ƙaryata, to ka ce masa, wato Allah ta'ala yana cewa manzansa kenan, ka ce masa ku zo mu haɗu mu kira, wato mu tafo da 'ya'yanmu, mu zo da 'ya'yanmu, wato mu ni manzo kenan in zo da 'ya'yana, kamar yadda ya zo a jam'i ma ce wannan mu zo da abuna ana yawwa, kuma ku zo da 'ya'yanku, sannan kuma mu zo da matanmu, kuma ku zo da matanku, mu zo da kawukanmu, kuma ku zo da kawukanku. Idan muka zo muka wannan haɗuwa ɗin, me za mu yi? To sai mu sanya, wato sai a yi addu'a akan cewa Allah ta'ala ya tsine wa wanda, ko kuma ya la'anci wanda yake shine maƙaryaci.
Maƙaryaci.
To a nan ai kaga in aka yi haka, to gaskiya wane ne akan gaskiya zai tabbata ko? To a wannan lokaci da Allah ta'ala ya umarci manzansa da ya wannan aiki ɗin, wato ya yi wannan yarjejeniya da wannan nasara ɗin, cewa su yi haka saboda a tabbatar a fitar da mai gaskiya, kowa ya ce wannan, wannan ya ce wannan, ana jayayya. To sai ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yi haka ɗin. Sannan su ma nasaran Najran suka karɓi wannan yarjejeniya ɗin akan cewa za a yi, sannan aka sa lokaci yaushe za a yi. To in muka duba a wannan lokaci ɗin yaushe ne aka yi ita wannan mubahala? Yawwa, shine kamar yadda ya zo shi dai cewa ya faru ne, ko kuma in ce an sanya lokaci ɗin ranar 24 ga watan Zulhijja. Cewa za a yi wannan haɗuwa a yi mubahala.
To malama, a gurguje ko za ki gaya mana a taƙaice yadda mubahalar ta kasance, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su ya gabatar?
Aha, to lokacin da aka yi wannan yarjejeniya kuma lokacin mau'ud ya zo, sanda za a zo a yi wannan abu, manzon Allah a maimakon tunda an ce za a zo abu na'ana wa nisa'ana wa anfusana, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi su waye ya zo da su a maimakon cewa waɗannan su ne abu na'ana, sannan su waye kawo akan cewa su ne nisa'ana, sannan anfusana shine to kamar yadda ya zo a duniyar Shi'a da sunna gaba ɗaya cewa manzon Allah mutanen da ya fito da su a matsayin wannan abubuwa guda ukun shine abu na'ana, shine ya zo da Imam Hassan da Imam Hussein salamullahi alaihima. Sannan a nisa'ana kuma ya zo da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita kaɗai.
Ita kaɗai.
Yawwa. Sannan a anfusana kuma ya zo da Imam Ali, shine a maimakon anfusana.
To malama, muna godiya. Da yake ba mu da isasshen lokaci, insha Allah ko za mu nemi afuwa a gare ki idan wani jalasa ta zo ta kya bayyana mana da yadda wannan sura ko kuma mu ce aya mubahala ta kasance a wannan lokacin. To malama, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya maida ku gida lafiya. Mun gode. Masu kallon mu, duka duka shirin namu a nan ya kawo ƙarshe, sai kuma wani lokacin idan Allah ya ƙara haɗa mu da ku. A madadin malamar tamu, babbar baƙuwar mu wacce ta gabatar mana da wannan, Malama Hauwa Suleiman, ni da na gabatar muku da shirin, Nusaiba Muhammad Sunusi, nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.